عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
سهوت عن الجيد الحسان ولا أسهو عن المصطفى المختار من نهوه عنه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
مها عن فؤادي كل غير وإنه يثبت فيه الحق والحق لا يمهو.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
فإن كاسر الأقوام أقسرهم به فبيئي وإنفاقي له الرأس والربح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
شتائي وسيف الدار ذكر محمد فينجه قصدي نعم ذلكم النجه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
أباني مرادي فيه نهجا مقوما سياتيه مني المده من بعده المدح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
أحسن درسي بالصفات صفاته ولي مكول في المصطفى لسن قفو.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وماذا على برهام يسني عليك يا محمد أين المدح يا من له الفتح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صفائي وأنسي إن خلوت لذكره ومن رام تأنيس المحب له الويح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وأصحاب به يجتلي الروح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya ce, sahautu, na watsake, anil gidil hisani, daga kyawawan matan nan masu kyau da suke burge mutane. To ni na watsake, ba sa burge ni. Ba mata kaɗai ba, da duk wani abu da ka san yana burge mutum. Wani abin da ke burge shi shine sabuwar mota, wani sabon gida, wani sababbin kuɗaɗe, wani daloli. To duka waɗannan shi wace ni na watsake. Duk wani abu da ka san mai kyau ne da yake burge mutane, to ni baya burge ni. Anil Mustafa al-Muqtari wala ashu anil Mustafa, amma bana watsakewa in rabu da Mustafa zababbe al-Mukhtar abin zabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man nahawahu, wanda katarninsa ne a nuna nufa, mana kullum ni gurin manzon Allah na nufa, gurinsa nake tafiya, gurinsa nake zuwa. Na haka ina watsakewa daga barin duk wani abu mai kyau da yake burge mutane, ni baya burge ni. Me yake burge ka ya shehu? Sai ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma Allah ya mana haka, ya zama komai ya daina burge mu sai Annabi.
Sallam.
Wannan abin da shehu yake nufi shine ka zama babu abin da yake burge ka sai wannan abin yana da alaƙa da Annabi. Mutum yana da mata, dole ya so ta ko? Mutum yana da ɗa, dole ya so shi. Mutum yana da iyaye, dole ya so su. To abin da ake nufi shine duk sanda za ka yi wa ɗanka, to ya zama idan yana kan hanyar manzon Allah ka ji kana son shi saboda wannan. Duk sanda za ka yi wa matarka, ya zama kana son ta ne idan tana kan hanyar manzon Allah. Tana kaucewa daga hanyar manzon Allah, kai fatali da ita. Idan aboki ne kake son shi, kuke soyayya, ya zama son da kake mishi yana da alaka da son manzon Allah. Da zarar ya kauce, kai fatali da shi. Idan wani gida ne ko wata mota ce ko me kake da shi, in kaga zai shagalar da kai ya raba ka da Annabi, to ka raba da wannan abun kuma me.
To in kai haka to ka watsake. Amma ba a hana ka kaso matanka, kaso ƴaƴanka, kaso kuɗinka, kaso gidanka, komai naka kaso. Amma san da kake musu ya zama yana da alaƙa da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa a wani baiti yake cewa ina son sahabbai ne saboda san da nake wa annabi. Ina son iyalan gidan annabi saboda san da nake wa annabi. Ma'ana duk abin da za ka so ya zama san yana da alaƙa da wa? Da Annabi Muhammad. Shehu ya ce maha an fu'adi, ya shafe daga zuciyata kulla gairin, duk wani abu ba shi ba ya shafe daga zuciyata. Duk abin da ka sani yana shiga zuciya, to annabi ya shafe wannan abin, baya cikin zuciyata ne. Wa innahu, kuma haƙiƙa shi, yusabbitu fihi alhaqa, yana tabbatar da gaskiya. Alhaqu a nan Allah kenan. Sai ya tabbatar da Allah a cikin zuciyar tawa. Wal haqu, shi ko Allah gaskiya kenan, la yamhu, baya shafuwa. Idan Allah ya riga ya shiga ranka, wa zai shiga ya goge shi? Ba zai gogu ba. To kuma da yanda Allah yake, manzon Allah yana wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shine alhaqu, annabi shine alhaqu, alqur'ani shine alhaqu, musulunci shine alhaqu. Zalika bi anna Allah huwa alhaqu ko wa anna ma tad'una min dunihi huwa albatil wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu. Alqur'ani kenan. A wani gurin kuma Allah sai kira addini, wa qul ja'a alhaqu wa zahaqa albatil, addini kenan. Da haka Allah alhaqu, annabi alhaqu, addini alhaqu, an gane ko? Alqur'ani alhaqu. To duk abin da ya shiga zuciya na alhaqu ɗin nan, to in ya shiga la yamhu, baya gogewa. To Allah ka sa mana alhaqu a cikin zakatan.
Amin.
Shi ya ce fa in ƙasar alaqawam, idan mutane suka yi min yawa, mun zo muna rigima, kuka yi min taron dangi, kuka fi ni yawan kuɗi da yawan makamai da yawan komai, Shehu ya ce ukusarhum bihi, to ni kuma sai in fi ku yawa da manzon Allah. Domin kun zo ku miliyan ne, kuma ni da manzon Allah shi kaɗai, ai na fi ku yawa, na fi ku yawa da manzon Allah. Shehu ya ce fa bai'i, kun ga ciniki na, wa infaqi, da siyarwar da nake yi da manzon Allah ne. Lahur ra'asu, shine kan dukiyar, wa ribuhu kuma shine ribar. Manzon Allah shine uwar, shine ribar. A cikinsa nake tasarrufi. In ka ga na ci abinci, albarkacin manzon Allah ne. In ka ga na sa tufafi, albarkar manzon Allah ne. In ka gani da gida, albarkar manzon Allah ne. In ka gani da mota, albarkar manzon Allah ne. Idan ka ganni ana girmama ni, ana girmama ni saboda girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ko wanda ya zama haka, to ai komai ya same shi. Shita'i, shi mai ce lokaci na na sanyi, wasaifi, da lokacin bazara, addara mutakar zamani, zikiru Muhammadin, ambatan manzon Allah. Da lokacin sanyi, da lokacin zafi, da lokacin bazara, da kowane lokaci ne ambatan manzon Allah nake. Fayan jahu qasadi, saboda ka sai nufi na ya tsira. Ni'ima zalikuman najahu, mutakar madalla da wannan tsira ko wannan hayewa da na yi. Ko a jarabawa ne aka ce wani ai najaha, ya haye, ai kaga magana ta kare. To wannan riba da na samu na haye, to madalla da ita, kuma saboda albarkar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce habani muradi, manzala ya bani muradina, duk abin da nake nema annabi ya bani. Fihi na hajan muqawwama, a cikinsa kuma akwai hanya madaidaiciya. Allah nasa, Allah ya bani albarkar manzon Allah. Gani ina musulmi, na yadda da Allah, na yadda da manzon Allah, ina sallah, ina azumi, ina yadda, ina bautawa Allah komai. To duka wannan albarkar manzon Allah ne. Dan haka Shehu ya ce sayatihi min madahu, tunda ko ya bani baiwa iri-iri, to yabo ko zai zo mishi daga gare ni. Min ba'di madahu, bayan shi ma wani yaba. Mana zan ta yin yabo bayan shi, in ƙara yin wani yabo, in ta yabo, in ta yabo, saboda mai jin daɗi da farin cikin irin baiwar da na samu saboda shi. Shi ya ce uhassinu dirsi, ina kyautata takarduna, bis sifati sifati, da siffanta siffofinsa. Za ga Shehu yana yabo, yana faɗi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anjalu ainin ko ahdaba shafari wasi'un jabinin rasulullahi wal khuluqu awsa'u azajju wa aqana wajahu daha madawwarin ko fa wasi'u sadarin. Gashi nan dai yana siffanta siffofin manzon Allah a cikin yabansa. Shehu ya ce wali miqwalin, ina da wani harshe fil Mustafa, a cikin yaban annabi zaɓaɓɓe, lasinin ƙoho, wanda nake faɗa harshe, nake faɗa gaskiya, Babu ƙari babu rage, duk abin da faɗa akan manzon Allah haka abin yake. Wa ma za ala barhamu yusni alayka ya Muhammad. Wai me yake kan barhama ne yake ta yabo a gare ka ya manzon Allah? Sai yabo yake yi. Ainul madahi, ya kai annabi Muhammad, wannan shine ainihin yabo. Ya man lahul fatahu, ya wanda yake da fatahi, wanda Allah ce inna fatahana laka fatahan mubina. Ai ba abin da zai hana barhama ya ta yabo a gare ka, ya ta yabo a gare ka. Ba shi da wani abu wanda ya wuce ya ta yaba. Safa'i, tsarkaka ta, wa unsi, da kuma ɗeba kewata, ina khalautu, in na zama ni kaɗai, na khalwanta ni kaɗai ba kowa, li zikirhi, da ambatan manzon Allah ne. In ka ga na tsarkaka a zahiri, na tsarkaka a baɗini, na yi fes, na yi kyau, na yi garau, ko kuma ka gani ina ɗeba kewa ni kaɗai a ɗaki, ko ni kaɗai ba kowa, na zauna ƙofar gida, to da ambatan manzon Allah nake ɗeba kewa, da ambatansa nake tsarkaka. Wa man rama ta'anisal muhibbi, wanda ya zo yake neman ɗeba kewa ga wannan masoyi, ni kenan. Ka gani ni kaɗai na yi shiru, sai ka ce kai, bari in je in taya Shehu hira, in ɗan ɗebe mashi kewa. Sai ce alahul waihu, kai canka ba me za ka zo ka yi mun, ai tare da annabi nake. In ka gani ni kaɗai to ƙyale ni, ba wai nema nake wani zai ɗebe min kewa ba, annabi Muhammad shi ke ɗebe min kewa. Kuma Allah ya sa mu zama haka. Ma'ana idan kana kai kaɗai, ɗauki carbi ta wa manzon Allah salati, yi ta yabo, wannan ya ishe ka ɗebe kewa, ya fi maka zaman majalisa. Shi sa zaka da yawa wanda ya samu annabi, da wahala ka gan shi yana da yawan zaman hira, saboda duk abin da zai ga cewa ɓata lokaci ne. Kuma ai in ka tsaya ka duba, ai ka zauna kai wa annabi salati ko kai hidima ko ka ɗauki Qur'ani, ai ya fi ka je majalisa kana hira, domin a hirar nan za a yi da wani, za a zagi wani, kila wannan abin ya zama maka matsala, ko ba haka ba ne? Da Shehu ya ce salatun wa tasliman, gaisuwa da aminci su tabbata ala khairi hashimin, a bisa mafifici, mafi alkhairin bahashimin dangi, shine annabi Muhammad, wa alin, da alaye, wa ashabin, da sahabai, ya yastalin ruhu, da shine rai yake haskaka, yake samun abin da yake nema, yake wanzuwa a cikin wato jin daɗi da farin ciki. Allah ka wanzar da mu a cikin farin ciki, albarkan manzon Allah. Alhamdulillah.